أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, muna yi maku barka da wannan rana na Laraba, kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alƙur'ani, don alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu, abinda muka zo maku da shi a wannan ranar shine sirrin ya Hayyu ya Qayyumu ya zal jalali wal ikram na biyan buƙata. Kowace irin buƙata kake da shi a wajen Allah, dan Allah ka neme shi da wannan sirrin, da yardan Allah, Allah Ubangiji zai biya maka bukatarka a cikin gaggawa. Kowace irin buƙata. Idan aka ce wai buƙata, ya ƙunshi komai, ko arziki kake nema, ko wani alfarma kake nema a wani guri, ko wani abubuwa ne ya shige maka, ka zauna ka yi wannan addu'ar, insha Allah, Allah Ubangiji zai biya maka wannan buƙatar dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana iya yin wannan addu'a bayan sallah asuba ko bayan sallah magriba. Bayan sallah asuba ko bayan sallah magriba. Bayan in ka yi miftahul hamal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallahu kafa 100, sannan suka fara wannan sunan Allah mai girma, ya hayyu ya qayyumu ya zal jalali wal ikrami, ana yin kafa 1000. Ya hayyu ya qayyumu ya zal jalali wal ikrami, ana yin kafa 1000, wato 1000. Idan ka gama, sai ka karanta Fatiha kafa uku. Ka karanta Fatiha kafa uku, sannan sai ka daga hannu sai ka roƙa buƙatarka. Idan ka gama karanta Fatiha kafa uku, ka daga hannu ka roƙa buƙatarka, sai ka ƙara karanta Fatiha kafa uku. Za ka fara karanta Fatiha bayan ka hidar da ka gama wannan addu'ar. Bayan in ka gama ya hayyu ya qayyumu ya zal jalali wal ikram kafa 100, sannan sai ka karanta Fatiha, suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, ana karanta kafa uku. Sannan sai ka daga hannu sai ka roƙa Allah buƙatarka. Sannan sai ka kara karanta Fatiha. In ka gama roƙa kenan, sai ka kara karanta Fatiha kafa uku, sai ka yi salati annabi kafa 100. Insha Allah, duk abin da ka roƙa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da wani daidai ba, Allah Ubangiji zai biya maka bukatan nan a cikin gaggawa. Allah zai biya maka wannan buƙata cikin gaggawa. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Duk lokacin da ka ga kana da ka fuskanci wasu bukatu inda abun ka rasa yadda za ka yi, da Allah ka ɗau wannan addu'a ka aikata shi. Da yardan Allah, buƙatar ka zai biya a cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Annan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tuntuɓe mu a kan WhatsApp number, amma kar ka tura sako, domin idan ka tura sako ba lalle ba ne a samu dubawa da wuri ba. Kuma za ka iya ajiye mana tambayar ka a kan comment section namu. Insha Allah za mu karanta kuma mu baka amsa da yardan Allah. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka.
A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana bukatun mu dan alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.